Za ta yi bayani ne ƙarƙashin aya Alƙur'ani mai girma da suratul Nisa, sura ta 4 kenan, aya ta 79, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula, wa kafa billahi shahida. Allah ta'ala yake cewa duk abin da ya same ka da za ka iya ka ji daɗi, ka samu kwanciyar hankali, duk wani abin da zai faranta maka rai, ka gane wannan abin ba dabararka ba ne, ba wayanka ba ne, ba iyawarka ba ne, daga Allah ne. Wannan tauhidin da ya kamata mu samu kenan. Duk wata ni'ima daga Allah ya maka ta kwanciyar hankali, da 'ya'ya da Allah ya baka, da mulki da Allah ya baka, da ilimi da Allah ya baka, fa min Allah, daga Allah ne, kuma ba wanda ya sai ƙwace sai Allah ta'ala ya ga dama. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk wani abin da ya same ka zai bakanta maka rai, ka ji baka jin daɗi, musiba na kame kame, kidnapping gashi nan, kashe kashe, fa min nafsika, wannan ka binciki kanka, daga gare mu ne, hannunmu ne girba mana wannan musibu suke damu mu. Mun ƙi yadda mu ɗauki mataki da ya dace mu aikata don mu samu nagarta a ban ƙasa, muka ƙi, sai Allah ya dabce mu da musiba kala kala. Saboda haka mu yi kuka da kanmu, abinda wannan hudba take mana magana akan shi kenan. Kuma Allah ta'ala ya ce: wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aika ka ya manzon Allah zuwa ga mutane gaba ɗaya a matsayin manzo na Allah. Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida gare ka ya rasulullah. To saboda haka huduwar a taƙaice saboda lokaci ta ƙunshi wa'annan abubuwan za mu magana kai a taƙaice. Na farko dai, abin da ya kai mu ya baro mu kenan shine at-tawakkul. Dan adam ya zama mai dogara zuwa ga Allah, mai fawwala al'amuransa zuwa ga Allah. Kada ka yadda ka jingina da wani Allah ba Allah ba. Abu na biyu, abin da take karantar da mu wannan aya, lalle fa an hana mu mu tsaya mu ki ɗaukan matakai da za su taimake mu a rayuwa, mu ce kawai mun dogara ga Allah. Wannan kuskure ne. Yanzu mutum yana so ya samu ɗa ya haihu, sai ya ce a'a, ba zai yi aure ba, amma yana son ɗa. Wannan tawakkali ne? Ba tawakkali ba ne. Ɗalibi ne ya je na sha'awar malami daga cikin malaman fuqaha wanda Allah ba su ilimin fiqhu, sai ya zauna a gida bai zuwa makaranta ya koyi ilimi, yana cewa ya Allah ka bani ilimi mai amfani, ya Allah ka bani, yana ta addu'a. Zai sami ilimin? Ba zai samu ba. Yau rashin wannan ya sanya jama'a sun zauna cikin talauci mai yawa. Ga hanyoyi na arziki amma mutane sun haramta kansu, sun ƙi zadda su nema, wai sun zauna a gida suna ɗaga hannu suna Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, Allah ka azuta ni, ba sa komai. Ga bala'i kala kala yana dun faru mu. Yau ka duba mata da suke kawo koke wurin malamai, mijina ya gudu ya banni, kaza kaza kaza, ko kuma yana gidan ma sai dai matar ta fita ta nemo, wai shi yana gida yana addu'a Allah ya azurta shi, amma matar za ta fita karantar, ta yi wankau, ta dawo, shi kuma ce ya dogara ga Allah. Wannan ba fahimta ba ce, wannan ba shi ake ce mai tawakkali a musulunci ba. Tawakkali na gaskiya shine mutum ya dogara ga Allah kuma ya tashi ya aiki. Bari in ba ku misali ɗaya saboda lokaci. Wata rana Umar ɗan Khaddabi, Allah ƙara mai yadda, yana tafiya garin Madina, shugabanni na gaskiya kenan, Allah ƙara mai yadda, yana tafiya sai ya ga wani bawan Allah gindin bishiya yana zaune, ya ɗaga hannu sama yana Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ya Allah ka bani arziki, ya Allah ka bani arziki. Yace kai, ya zo wuce ya ce tashi ka ba mu wuri, ka taba ganin sama ta yi ruwan zinare ko azurfa ko a cikin kwakwan da ni da har yanzu wallahi tun shekaru na da suke yanzu har ban gani ba, ban sani ba ko Malam Abdullahi ya taba gani. A ce yau ga wata rana da aka yi ruwan sama amma ba abin da yake zubowa sai gwalagwalai, sai dollars, sai pound sterling da sauransu, babu ko? Ya ce ka taba ganin an yi ruwan sama amma zina da ana sakowa? Ka ji fiƙihu na malaman nan fa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da ba ga haka ba, dan me zaka zauna kana addu'a ba za ka tashi ka nema ba? Sai dai ka zauna kawai talauci ya baibaye mu, ya kashe mu gaba ɗaya, ba yanda za mu yi, ba mai daga wani a cikin al'umma yanzu sai yan ɗaiɗaiku wanda ba su ya tsana ba haka. Umar ɗan Khaɗɗabi ta shiga ba mu wuri. Sai wannan bawan Allah yake so ya nuna Umar ɗan Khaɗɗabi ya san Qur'ani. Ka san yanzu ma haka yake samun samari wanda bai sha fiqihun ba amma yana jayayya da manya-manyan malamai suka sami ilimi. Yace Umar ɗan Khaɗɗabi, ya amirul mu'minin, baka ji abin da Allah yake cewa ba? Wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Yace ba Allah yake cewa ba wata dabba a ban ƙasa face arzikinta yana hannun Allah ba? Allah ke ba ta arziki, ai ba yana ta hina ne ma ba. Kaga yadda ya fahimci aya a karkace saboda ba fikihu. Yace mai ba haka Allah yake nufi ba, tashi ka je ka nemi arziki, ya kore shi daga wannan wurin. To yau muna tare da mutane da yawa a yanzu masu zama suna cewa sun dogara ga Allah. Wannan ba dogara ga Allah ba ne.
Haka a zamanin Umar ɗan Khattab an shawo mutane wanda huɗu dai abin da aya take muke tsinta a cikinta akwai maganar kadara, hukuncin Allah, alqada wal qadar, shine mutum yayi imani ya yarda da hukuncin da Allah ya masa. Wani bala'i ya afka maka, ka yarda kurakuranka ne, ka tuba koma ga Allah. Kila kuma kankara zunubinka ne Allah zai maka. In ni'ima ce gane daga Allah take, ka huta kanka. Amma ga mutane suna tafiya gidan bokaye, suna tafiya wurin wani Allah ba Allah ba, suna neman biyan bukatarsu. Mutum yana kai kukansa wurin wani Allah ba Allah ba. In za ka yi addu'a, ka yi addu'a. Idza sta'anta fasta'in billah, wa idza sa'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo, roƙi Allah shi gari. Saboda haka wannan aya tana kanta da mu abubuwa da dama. Saboda haka ya kamata mu yi hatara. Sannan wani bawan Allah shi ma ya zo ya yi sata. Duk fa rashin zama gaban malamai fuqaha mu yi karatu yana jawo mana matsala ba karama ba. Mutum ya jawo wani hadisi ko wata aya ya laƙe mata dan ya tabanna a cikinsa, ya ba wasu bayan Allah dama su yi sata kuɗin gwamnati a ce ba komai. Haka yanzu wani bawan Allah yana ba da faruwa, ana tambaye shi cewa mutum ne ya saci biliyan wajen guda 20 ko 30, kuɗin gwamnati ne, ya za a yi da su? Aka da makalla ya ce ai wannan kuɗaɗe kai ma kana da kaso a cikinsa, ai gobe kiyama ma Jibril zai baka kasanka sai an ma ci kuma. Dan da za a yi lissafin biliyan da ake shi a Najeriya, inda za a raba, ai kai ma kana to ka bari a raba mana. Saboda haka don Allah mu daina yaudarar kanmu, muna gaya kanmu ƙarya. Shi mai wannan fatawan ya san makareci ne, shi wanda ake ba ya san ƙarya ake masa, amma ya yarda a haka. Don Allah al'umma mu dawo hayyacinmu. Misali na gaba, dibi wani bawan Allah shi ma da ya zo a zamanin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mai yadda. Shi ma maganar ƙaddara ne, yadda ya fahimci abin a barkaɗe a juye, ya yi sata, ya ce a fa shi ba za a yanke mai hannunsa ba. Kuma an bincika a ƙa'ida a shari'a, in mutum ya yi sata sai an dubi abin da ya sata ya kai rubu dinar. Nawa ne a yanzu rubu dinar? Ku bincika mana nawa ne? 30,000 ko? A duba ya kai wannan kuɗin ƙimarsa, bai kai ba ko? 25 suka ce da wani abu. To saboda haka ne sai a duba a gani, kuma ya yi satan na a hirzi a wuri ɓoyayye, in ya tabbata an samu wa'annan sharuɗa sai a yanke mai hannu. Wannan ba Allah da ya sata na azamu ɗan Khattabi, wannan abin da ya sata ya kai rubu dinar, kuma ya sata a wurin da aka ɓoye wannan abu, za a yanke mai hannu. Amma abin da yake dogara shine wai shi Allah ya kaddara mai yayi sata, dan me za a yanke mai hannunsa? Yi wata fahimta mummuna, har yanzu akwai irin wannan ƙungiyoyin ba masu kafa hujja da wannan kaddara su ta banna. Akwai wanda kuma suka yarda cewa idan suka yi laifi ba su suka yi ba, Allah ne ya yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wannan kuskure ne. Mu zauna gaban malamai fuqaha su koya mana ilimi mai amfani. Amma in zaka ɗauki larabcin kawai abin da ka fahimta ka ce zaka fasa aya alqur'ani mai girma ba ta hanyar magabata na kware ba, wallahi an dinga barna kenan a ban kasa. Wannan bawan Allah ya ce shi ba za a yanke hannunsa ba. Umar dan Khattab ya ce a kaddara ce ta sa kai sata, Allah ya kaddara shi yasa ba za a yanke hannunka ba, to mu ma Allah ya kaddara yau mu wanke hannunka. Kaddara da kaddara ba shikenan ba, aka kuma yanke hannun shi. So da don Allah malamai mu koma bayan Allah masu albarka, mu koma makaranta mu yi karatu don neman yadda Allah, ba don mu yi suna ba. In muka yi haka sai mu samu cin nasara. Daga ƙarshe zan kawo hadisin Ibn Abbas, Allah ya ƙara mai yadda, da yake cewa zan yi tabbatar mana duk abin da ya same mu daga Allah ne, abin da kuma ya kuskure mu dama ba zai same mu ba. In kana da wannan imanin ka huta da zagayawa gidan bokaye. Inda yake cewa daga Ibn Abbas, Allah ƙara mai da yake cewa na kasance kalfar Rasulma bayan manzon sama yana kan abin hawansa, ga Ibn Abbas a bayansa, da bi saukin kai na manzon Allah sallallahu alaihi, shi yana kan doki ko jaki, kuma ga yaro a bayan shi. Yake cewa shi Ibn Abbas ke ba labari, yana bayan abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi, yana bayan manzon sama, yake cewa ya gulam, annabi ya ce ya kai wannan yaro, da bi tausasawa, inni uallimuka kalimati, zan koya maka wasu kalmomi wanda har yanzu nan da za mu riƙe kalmomin mu ma mu koya mu aikin za mu amfana a rayuwarmu. Ya ce ihfazillah yahfazak, ka kiyayi Allah, kai hattara. Abin da ya kama cikin wannan musiba kenan, luwaɗi yayi yawa yanzu a ƙasashen waje ma za ka samu yara ƙanana a primary school da sauransu, ƙasashen Turawa fa, kaga yaro ya canja sunansa, an sa mai sunan mace, wai wayewa ne shi ma. Sunansa misali a ce John, yanzu ya koma Messi. Wannan sunan shi ma mace ita ma ta koma John. Shi ne ake so a kama nan mu ma mu koya da auren jinsi da sauransu. Wayannan zunubai idan suka kama al'umma, wallahi za ta halaka. Shi yasa ake ganin bala'in ya manewa yanzu. Allah ta'ala ya ƙara tsare mu. Yace yana so ya koya mai kalmomi. Na farko dai ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka same shi yana gaba gare ka ya taimaka maka.
Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo, roƙi Allah. Kada ka je kana roƙon wani shehi ko wani waliyi ko wani malamin ka, kana ya Allah dan albarkar wani ka bani kaza. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. In za ka yi roƙo, roƙi Allah shi kaɗai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako, nemi taimakon Allah. Wa alam, ga inda abin yake na, ka sani ya ɗan uwa, ki sani ya 'yar uwa, mu sani dukanmu cewa annal umma, dukkan al'umma da za su taru, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, da za su taru al'ummar duniya gaba ɗaya suna so ka zama kaza, ka fi kowa kuɗi a duniya, ka fi kowa lafiya a duniya, ka fi kowa mulki a duniya, lam yanfa'uka illa bi shay'in, wallahi ba za su yi amfani da kai da komai ba sai da abin da qad kataballahu, qad katabahu laka, abin da Allah ta'ala ya rubuta maka. Walau ijtama'u, da za su taru kuma gaba ɗaya, ala an yadurruka bi shay'in, su cutar da kai, ana so a kashe ka, a kulle ka, a walakanta ka, a yi ma kaza, a yi ma kaza, wala ba za su iya ba. Lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai wannan al'umma gaba ɗaya, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya rubuta dama zai same ka. Rufi'atul aqlam, wannan alƙalamin da aka yi wannan rubutun fa sai an riga an ɗauke su, an gama rubutun. Wa jaffatu suhuf, takaddan ma da aka yi rubutun ta bushe, ba wani ɗan adam da ya sai canja. Saboda haka ya kamata mu samu wannan imani mai girma. Allah ta'ala kuma ya sanya mu dace. Nan za mu tsaya saboda lokaci. Akwai 'yan uwa da suka rasu, akwai Abidin Yazid da Yahaya Bello da Alhaji Nuhu Mai Wada da wata bayan Allah da aka kawo yanzu, ita ma ta rasu. Muna fata Allah gafarta musu gaba ɗaya. Malaman mu na sunna, muna fata Allah ƙara mana tsaro, ka tsare su gaba ɗaya. Allah ta'ala ya kawo mana albarka a wannan ƙasa. Shugabanninmu Allah ka shirya da su, Allah ka nuna musu hanya madaidaiciya. Allah ta'ala ka kame hannu daga yin zalunci. Wayanda suke cikin kunci da matsuwa da wanda aka zalunta, muna fata Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ya ba su kuɓuta a cikin ban ƙasa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تقية من خاف وحذر واستقام. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. الخطاب فيه للنبي صلى الله عليه وسلم، والمراد كل مكلف من أمته، والمراد بالحسنة ما يسر له الإنسان ويفرح به، والمراد بالسيئة ما يسوءه ويحزنه. والمعنى ما أصابك من حسنة أي من نعمة وأمور حسنة تفرح بها فمن الله، أي فبتوفيقه لك. وما أصابك من سيئة أي من مصيبة أو غيرها مما يحزن فمن نفسك، أي فمن نفسك بسبب من معصية، فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. كما قال تبارك وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يصيب عبد نقطة فما فوقها أو دونها إلا بذنب، وما يعفو الله عنه أكثر. كما قال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وعلى هذا يكون إما أصابك من حسنة، أي ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. فمن عنده سبحانه الرخاء والشدة، ومنه النصر والظفر. ولهذا جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: قل كل من عند الله. قال: الحسنة والسيئة من عند الله، أما الحسنة فأنعم بها عليك، وأما السيئة فابتلاك بها. عباد الله، إن للذنوب خطورة في حياة البشرية. قال الله تعالى: فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فما نزل البلاء ولا منع عطاء إلا بذنب، وما حل قحط إلا بذنب، ولا خيم ظل على أمة إلا بسبب الذنوب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الغني الحميد المبدع المعيد ذي العرش المجيد فعال لما يريد، أحاط بكل شيء علما وهو على كل شيء شهيد. أحمده سبحانه على ما أولاه من الأنعام والتسديد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الحميد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من دعا إلى الإيمان والتوحيد، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الميعاد. أما بعد، قال أهل العلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يشك في أن كل شيء بقضاء الله وقدره وإرادته ومشيئته، كما قال تعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. فما أصابك أيها الإنسان من خير فهو بتقدير الله وبسبب من أعمالك الصالحة، وما أصابك من شر فبسبب ذنوبك الطالحة، ولا يظلم ربك أحدا. إن الإنسان قد يتجه ويحاول تحقيق الخير بالوسائل التي أرشد الله إليها، بيد أن تحقق الخير فعلا لا يتم إلا بإرادة الله وقدره. أما قوله وما أصابك من سيئة فمن نفسك، فموضوعه اتخاذ الأسباب، ومعناه أن من أخذ بالأسباب وتوكل على الله فالله تعالى يعطيه النتائج، ومن لا يأخذ الأسباب أو يخالف المنهاج السليم الموصل إلى الثمرة فإنه سيناله ما يسوءه وبسبب منه. وقال صلى الله عليه وسلم: ويأتي زمان يكثر فيه موت الفجأة، ويأتي زمان يكثر الزلزال، ويأتي زمان لا يسلم المسلم إلا من يعرف، ويأتي زمان يكثر فيه الهرج أي القتل، مثل ما نحن اليوم فيه إلا من رحم الله. ويأتي زمان على ناس يتباهون بالمعصية. قيل: متى يا رسول الله؟ قال: يحصل هذا آخر الزمان، فإذا حدث فانتظروا قيام الساعة، كأنه زماننا. عباد الله، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك التوفيق والسداد. اللهم إنا نسألك التوفيق والسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا لئن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا ولا تأخذنا بما فعلنا. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.